Yawa masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuna tare da sashen Hausa Kaftan TV a cikin shiri ke zuwa kai tsaye, wato na sharhin jaridun wannan rana na Alhamis. Kun ga inda muka kawo muku wato wani shirin jaridu na wannan rana Alhamis a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma muka je hutun daga lokaci, yanzu muka dawo, kuma da muka dawo muka shigo da bakonmu, amma kuma a lokacin da bakonmu ya zo, wato sai abokin aiki shi ma ya kasance tare da mu a daidai wani lokaci, duba da wato ya dan samu makara, kuma wato dan tafiyan da ya yi yanzu wato ya samu dawo, amma an ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Bello, barkanmu da kasance da lokaci. Masu kallo sun ga kwana 2 sun daina ganin ka.
Eh to, ai ka san yanayi ne na aiki wanda ba inda ba ta kasancewa. So amma yanzu cikin ikon Allah, yanzu Allah yarda za mu kasance tare daga inda muka Insha Allah.
Yanzu dai kullum za su riga ganin ka. To barkanmu tare da kasance da lokaci. A sannan kuma wato bakonmu na wannan rana da lokaci, wato dattijo, shugaban al'umma, dan kasuwa, wato Alhaji Kala Abakar, sarkin Hausawan Dakwa da ke karamar hukumar Dakwa, babban birnin tare Abuja. Ranka dai, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Da fatan an yi so lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ibada?
Mun gode Amin ya Allah.
To Allah ya mana jagora. A ranka dai, duba da cewar wato za mu kalli wasu muhimman al'amura da suka faru a ƙasa ko kuma wato suke faruwa wato a wannan ƙasa a daidai a wato wannan lokaci. Akwai hatsaniya da ta ɓarke wato a majalisar da taɓai, wanda ya kai ga ana ta kira kira da a cire shi wasu taɓai, duba da wasu dalilai wanda ake kallon cewar wannan zargin wanda ƙa'ida na majalisa wato so ya kamata ya yi domin a yi bincike a kan shi tsakanin shi da wata sanata da ta fito daga jihar Kogi, na zargin cewa wato kaman a wato ya neme ta. Duk da an ji wani sanata daga wato jihar Borno, Sanata Lindi, na magana kan cewar wannan fa matsala ne da ya faru tsakanin ita da shi, ba wai matsalan al'umman su suka ɗauko wato suke tattauna ko kuma ke muhawara kai ba. Shin ranka dai kana kallon cewar wannan guri ya kamata a ce matsala irin na ni da kai a riƙa bayyana ma al'umma, ko matsalolin al'umma ne kamata a ce wakili a wannan guri suna mai da hankali?
Assalamu alaikum. Alhaji Yusuf, irin wannan matsaloli bai kamata a ce ana kai su ga majalisa ba gaskiya. Saboda wannan wuri ne mai mahimmanci, kuma wuri ne wanda ike duk duniya ana kallon abin da ke faruwa a wurin. So ya kamata matsala ta taso, in ba wacce ta shafi irin wannan wurin ba, bai kamata su kai ta wurin ba. Duk da cewar irin wannan matsalar ba mu sani ba, shin dama akwai matsalar a ƙasa ne, yanzu wata matsala ce ta tono wannan matsalar, Allah dai ya sani. Amma dai bai kamata su kai matsalar a wurin haka ba gaskiya.
A matsayin su na wakilan al'umma.
A matsayin su na matsayin wakilai kuma manya.
Wato ya kamata a ce su riƙa ɗauko matsalolin mutanen su.
Ƙasa.
Eh, ƙasa.
Matsalolin ƙasa ya kamata ake kaiwa wurin, ba wai matsaloli na wani personal bukatunsu ba. Wannan bai kamata ba gaskiya ni a gani na.
Na'am. A turan kadai za mu kalli cewar wato a daidai wannan lokaci a wannan zauren majalisa wato an kai ruwa rana, wanda a jiya har an yi zanga-zanga kan cewa shi dole shugaban majalisan a wato sai ya sauka, wanda ana kallon kwanan a ƙasar wato kamar Iran ne, ministan wato ministan da ke da al'amuran da ya shafi wato ministan kuɗi, wato kawai sai kayan masarufi sai ya tashi, shi kuma bisa ila irin nasu basiran da kuma kwarewan ya kai gaba iya wato shanyo kan wato wannan matsalan ba, kawai sai ce ya sauka saboda wannan a wato matsalan da aka samu. Sauran ƙasashe zaka ga wato daga a ce matsala ya faru, za ga ko sanata ne ko minista ne ko na, amma murin kaɗi a Najeriya sai ka ga abun kawai mutum ya hau kamar ya hau a wato kujeran gado. Wani shawara kake da shi su gabanin?
To gaskiya shawara ta nan, bai kamata su ma, ya kamata su ke koyi da ƙasashen da suka ci gaba. In an samu matsala musamman da ta shafi ƙasa ko ta shafi al'umma, mutum ya iya ƙoƙarinsa a kai. Dan abu ne mai wahala a nan Najeriya wani abu ya samu wani shugaban wannan wurin ya ce zai sauka. Abu ne mai wahala, sai dai ya kamata su kuma muna ba su shawarar cewa suke dai kamantawa domin gyaran abun. Amma kaga yanzu wata ƙasar an ce shi ba ma al'ummar ce ta yi zanga-zanga a cire shi ba, shi da kansa ne ya cire kansa, domin yana ganin mai bi akwai kuskure a cikin tsarin.
A cikin tsarin da Shi ƙarƙashin ofis din shi gaza cimma wato nasara ko kuma matsala kai.
To, ka gani. To nasara wannan. To kaga yanzu mu a nan kana ga haka da ta yi kwa Alhaji Yusuf, abu ne mai wahala.
In an samu shugabanni na gari kila.
Abu ne mai wahala gaskiya.
Wanda kowa a lokacin zaka ga yana ganin kamar ya gaza ne. So kuma kullum dama shugabanni ya kamata su fifita ra'ayin Al'umma akan ra'ayinsu. Shi kuma kaga sai ya ja baya, haƙura, ya sauka, ya ba ma wanda ake ganin zai iya ya ɗaura daga inda ya tsaya. Amma dai gaskiya a ƙasarmu Najeriya muna sa rai mu ma an Allah ya yarda za mu iya zuwa wannan wurin insha Allah.
Na'am, to ranka dai za mu ga wato shin kamar ana kallon akwai laifin talakawa wanda su ne suke zaɓo waɗannan wakilai, wanda ya kamata a ce lokacin da aka buga gangan siyasa yana da kyau ko iya gane wato mutum na kirki ko kuma mutum na gari da kuma wanda ba na gari ba. Ganin su ma talakawa suna da laifi da suke zaɓo gurɓatattun wato shugabanni?
To, ba za a ce talaka ba su da laifi ba, sai dai fa an duba, Alhaji Yusuf. Ka san yanzu yanayin siyasar ƙasar nan tamu ba kamar irin sauran ƙasashen da suka ci gaba ba ne. Musamman za ka duba yanzu kamar wannan abin da ya yi shine adalci. An samu kuskure daga gare shi, da kansa ya ce a ya sauka. Kaga wannan shine adalci. Amma yanzu ƙasar nan tamu, mu talakawa mai bi wani lokacin zaka ga wanda muke so, amma zaka gani cewar da ƙarfi a yi ta kayya kayya, sai a zo ko zaɓen da za ku yi ba lalle ne ma a baku abin da kuka zaɓa ba. Abin yana faruwa a ƙasar nan. To gaskiya ba za mu iya cewa direct mu talakawa masu zaɓe muke da laifi ba, sai dai kullum mu ci gaba da addu'a dai Allah ya kawo mana canji. Amma dai zaɓen ƙasar gaba ɗaya wani lokacin akan samu matsaloli a kai. Yawwa.
To amma kana ganin talakawa wasu lokacin idan an zo zaɓe haka ana amfani da taliya da shinkafa da kuɗi, shugabanninmu suna amfani da irin duk irin wa'annan dabarbarin domin su canja ma wato masu zaɓe ra'ayinsu. To me za ka iya cewa kan wannan? Kuma wani irin kira za ka yi?
Wannan ina kiran al'umma irin wannan talaka, kuma mafi yawanci wannan abun in kaga inda ake irin wannan, inda ƙarancin wayewa suke, mutane suke da ƙarancin wayewa, su ne za a rudi mutum da taliya, musamman a ce ta 10,000 ko 20,000 nan ta taba ko ina ne za ka je maza ba da za a baka paket din ba, yan pieces ne za a baka paket din gaba ɗaya ma a ce 20,000. Kaga akan 20,000 a ce ka zo ka yi abin da bai kamata ba, ba ci gaban ka ba ne. To mafi yawanci inda kaga ana irin wannan amfanin, ana amfani da mutanen da ba su waye ba. Kuma muna kira ga wannan al'umma a daina yin wannan abun, saboda dan abin da bai kai ya kawo ba shine za a baka, kuma a zo a cima mutuncin ninkin abin da aka baka. To amma za ka gani kamar yadda na gaya maka, musamman shi hukuma ko in ce abin nan suna da ƙarfi wajen zaɓen. Kamar yadda na gaya ma, su talaka ma wani lokacin ba za a ce ba su da laifi ba, amma akwai wani lokacin da za ka gani musamman gwamna yana son ciyaman. To duk ƙoƙarin da za ku ta ɗauro ku talaka ba lalle ne shi ya zamanto ya ci wannan zaɓen ba. Sai ka ga an yi haka, an yi haka, an juya abu. To amma dai duk da haka su ma talakan ba za mu iya cewa kai tsaye ba su da laifi ba. Sau da yawa akan samu irin wannan laifin a wajen talakawa. Amma muna kiran ga talakawa da sauran shugabanni wanda suke da madafan iko, to ake jin tsoron Allah, domin ake samun duk inda ake samun zaɓe sahihi to ana samun ci gaba a ƙasar yadda ya kamata. Yawwa, amma duk inda aka yi haka, aka yi haka, aka ɗora wanda bai cancanta ba, ba lallai ne wannan wurin ya samu ci gaban da ake so ba.
A ranka dai, duba da cewa za mu kalli wato yanzu muna cikin wata na Ramadan, watan tausayi, watan jin kai, musamman irin wannan wata wato a jihohinmu na arewa, musamman inda yake da rinjayen musulmai, gwamnonin jihohin sukan fitar da tsari domin fitar da wato sunan wato fitar da ana suna fitar da kuɗaɗe masu nauyi domin ganin wato an tallafa ma wato talaka ko kuma masu yin wannan a ibada. Kamar jihar Kano an cire billions of naira domin a tallafa ma wato a masu yin ibada, musamman mabukata. Haka ma jihar Jigawa da kuma wato sauran jihohi. Shin ka bibi abin da ke gudana irin wannan jihohi, koko ka yi na'am da kallon cewar lalle wannan abu ne wanda yake a mai kyau ne, koko kana kallon cewar yawanci waɗannan kuɗaɗe da ake fitarwa kamar wato wasu ne suke amfani da wannan daman domin azurta kansu?
To lallai Alhaji Yusuf, muna iya yi wa su wanda suka yi don Allah addu'a. Duk wanda ya taimaka wani, musamman a wannan lokaci ko a lokacin da shi mai taimako ke son taimako, muna yi masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya taimake shi. Amma dai a taƙaice, mafi yawanci in kaji ana maganar an cire kuɗi, an yi kaza kaza kaza, kusan in ce mai Hausa sukan ce wai kanwar Ba kanwar shanun baba ne, wai menene baba?
Kan uwar gami.
Kamar su 'yan siyasa suna in sun cire abin, Mafi yawanci yanzu za ka ga in ka bibiya, mafi rinjaye wanda za su ba wa 'yan siyasar ne wanda suke ƙarƙashin su za a bawa.
Ba wanda ma suka cancanta.
Ba wanda suka cancanta ba.
Eh, na'am.
Za a samu misali a cikin 100% sai a samu kamar 60 ko 50 sai a bawa waɗanda suke tare da su 'yan siyasa. Sai a samu kamar 20% ko 15 ko 10 ma su ne za a ba wanda suka cancanta din. To kaga wannan din ba haka ne ya dace ba. A duba dai wanda suka cancanta, a ce an ba su gaba ɗaya abin da aka cire din. To wannan shine mafi rinjayen lada gaskiya. To amma yan siyasa, zai wahala dan siyasa shi ya yi maka abu straight don samun lada.
Sai kaga ya sa wani buƙatar To amma ranka dai ba ka kallon wato yanzu aka ga nan za a nuna mutane talakawa sun yi layi ana raba musu taliya ko shinkafa ko ana raba musu kuɗaɗe.
Sai ya kawo siyasa a ciki.
Kana ganin wannan hoto da ake ɗauka ba kaman ba ana janyo hankalin wasu wato masu hali ne wanda yake so ma su koyi da wannan abin alkhairi ba?
To kamar yadda ce ma, abin alkhairi abin ayaba ne, amma dai fa ka sani fa mu a gaban mu ake irin wannan abun. Akwai inda lokacin corona ne aka ce ko yaushe ne aka kawo abin rabon, an ka sa mutane sun kai dogon layi, an ka zo an ka ɗauka, an ka fara ba mutane, ina ga da kyar nan an ba mutum 50, kuma sama da mutum 1000 ne suka shiga layin nan.
Suka shiga layi.
Da aka fara ba aka ba fara ana ɗaukar hoto kawai, da aka yi daidai lokacin da suke so kawai shikenan, sai aka ce to ai an samu matsalar hatsaniya, za a rufe, amma dai za a je a dawo ci gaba da aiki. Ana rufe kawai aka janye mota.
Shikenan kawai.
Kuma shikenan.
Kuma shi gargari bata dawo ba.
To ina za ta dawo?
Ko sun je wani gurin ne suka raba.
Wasu ma sun kwana a wurin akan cewa za a je a dawo.
Dole suka tafi.
Dole suka haƙura.
To ko sun je wani gurin ne su je su raba.
Kawai ni dai muna gani dai kawai yanayin harkar siyasa dai kawai. In aka nuna mana duniya cewar ga nan ana taimako, sai a yanke abun. To kaga
Amma sarki, wani zubin irin waɗannan abubuwan ba ma ganin kamar shi ma idan an yi su an ɗauki hoto ana rabawan yana ƙara sama wasu hazaƙa domin su ma su gani abin da ake yi, domin su ma su tallafa ma wato marasa shi. Saboda yanzu ka san duk da siyasa kuma yana da kyau, ka san su idan 'yan siyasa kamar project suka karɓu, kamar kwangila ce wanda yana da kyau idan kayan ka nuna ma duniya ma kayi, saboda a tabbatar, a tantance, a tabbatar da cewa wannan fa ga abin da yayi da wato kuɗaɗen da aka karɓo. Kuma kaga abu ne wanda a gwamnatance idan aka gani aka tsara, to nan gaba ma ba za a tuhume ka, an tabbatar da kayi abin da ya dace da kuɗin da ka karɓa. Kuma kaga za a ce wasu ma sun gani, masu kuɗi mu masu wato masu hannu da shuni su ma za su kalla su ga abin da gwamnati ta yi, to su ma su dan fito da tsarukan da ya kamata su ma su bi domin su bayar. To kana ganin gwara kawai a bar shi a haka a daina ɗaukan hoton, ko kuma a ci gaba da?
A ya kamata a ɗauka. Ai ko yaya ne in aka bayar, ai wasu za su amfana ko da kaɗan ne. Ai ba zai yi a ce a'a gaba ɗaya a daina ba. Kawai dai mu dai roƙon Yawwa, mu dai roƙonmu ga su al'umma ɗin, masu madafun iko, masu abin taimaka kansu, in za su yi abu su yi dan Allah kawai.
Abin yana buƙatan gyara.
In ka yi abinka dan Allah, ko mutane sun gani ko ba su gani ba, harka ta magana ta yi. Don ba na manta wani yana ba mu labari, wani an je gidansa aka je neman taimakon masallaci, ce to a dawo gobe in Allah zai ba da taimako. Gari ya waye, masu neman taimakon masallacin nan da suka zo suka same aka gaisa, ya ce to ina yan jarida da aka taho da su da masu kyamara wanda za su ba da?
Sai ya tambaya idan suna nan sannan zai ba da taimako.
In so suna nan su zo su haska.
Ga yana bayarwa.
Yana gahi zai ba da taimako. To kaga wannan, kaga kusan rabin ladan ya zabge.
Ya zabge.
To ka gani.
Ninyan ta samu abin nan.
To amma mutane abin da ba su fahimta ba ne shine da mafi yawanci kawai in za ka yi irin ko taimako ko wasu abubuwa da abin alkhairi, abin da Allah yake so ka yi kawai sai kai sai Allah, to ka fi samun lada. To amma dai yanzu abin yana da wahala. Ko da dai ba za ka yi irin wannan din ba, ko da za ka nuna duniyan, to kai kawai tsakaninka da Allah din ma dai shikenan, wuce wurin.
Ka nemi ladanka kawai gurin Allah.
Yawwa.
Ba irin na 'yan siyasa ba.
A to yan siyasa
A turan kai dai, duba da cewar musamman nan birnin tarayya Abuja kai ne shugaban wato masu da kifi, wato mai rai kenan, irin wanda ake kiwatawa a gidajen gona. A shin wannan wata na Ramadana yana ɗaya daga cikin watan da kuke alfahari da shi wajen harkar kasuwancin ku? Dan na ga kamar mutane wasu lokutan aka shiga wannan watan suna wato cika kasuwannin ku domin wato siyan shi wannan kifi.
To lallai alhamdulillah, mafi yawanci akan yi irin wannan abun, amma dai shi yanayin harkar kasuwanci kawai ya danganta da lokaci ne. Za ka gani a Wani lokacin ba azumin ba ma za ka ga ciniki ya buɗe, ana ta hada-hadar kasuwanci. Wani lokacin kuma cikin azumin ma za ka ga abin da ya sai a hankali. Kaga bana yanayin azumin nan namu, musamman dai ɓangaren yanayin kasuwar mu, gaskiya tunda ita muka sani tana da nauyi. Kuma duk da cewar an samu canjin yanayi, kayan ya sauko. Kayan ba irin bara ba ne. An samu sauƙin kaya yadda duk baka tunani. Amma dai cinikin kuma sai a hankali.
Wato kamar dai a harsashen da suke cewar kaya sauka amma ba kuɗi hannun mutane.
Ba kuɗi. Har ya ko mafi yawanci mu dai ɓangaren mu dai gaskiyar magana, zaka gani musamman wani lokacin ba azumi ba ma za mu kawo kamar mota 20, 30 nan Abuja. Amma za ka gani ba lallai ba ne kayan ya kwana. Amma za ka gani yanzu mafi yawanci babu ranar da ba za ka je ka tada kaya a ƙasa ba. A yanzu kuma kaga yanzu azumi Kwanan ne wanda ba a sayar ba.
Kwanan ne kenan.
To kaga kuma yanzu ne aka fara azumi, da yanzu ne ya kamata kullum in an kawo kaya ya ƙare. To don haka ita kasuwa ba wai lallai ne a ce cikin azumin a ce ana cinikin wannan hada-hadar ba. Amma dai mafi abin da aka saba cewa dai cikin azumin kamar zaka gani an fi ciniki. Yawwa.
Na'am, to ranka daɗe, ko kana da wani kira wato ga mawadata a game da abin da ya shafi a tausayawa da kuma ƙoƙarin wato kyautata ma mabukata a wannan wata?
Lalle muna kira ga mawadata ko kuma hukuma da duk dai wanda yake da ƙoƙarin, wanda yake da damar taimaka a wannan lokacin, garaɓasa ce. In ba a wannan lokacin ba, mai bi za ka samu lada, misali za a baka lada 2 ko 5 ko 10. To ba mamaki in kayi a wannan yanzu a ninka ma ladan. To kaga wannan lokacin da lokaci ne wanda ya kamata duk wanda yake da dama ya iya ƙoƙarin taimakawarsa. Ba wai lalle za ka ce a'a sai ka samu 50,000 ko 100,000 ko ka taimaka wani ba. Abin da yake hannunka ka fi ƙarfinsa, in ka taimaka wa mutum to za ka samu wannan ladan. Don haka muna kira ga duk wanda yake da dama ya taimaka a wannan lokacin, zai samu lada fiye da ba wannan lokacin ba. To wannan muna kiran mutane, Allah ya ba da ikon taimakawa.
Amin, amin. A to duba da cewa za mu kalli har ila dai a shi a wato wannan wata, za ga jama'a sun dage wato wajen yin ibada. Ranka ya za ka fasalta wato wannan azumi da ya zo a daidai lokaci, musamman kasancewar kai ma mazaunin babban birnin tarayya Abuja, ɓangaren abin da ya shafi zafin rana?
Kai, lalle bana kan mun daɗe ba mu yi azumi irin wannan ba. Ina ga kamar shekara 2 da suka wuce kenan, waccan shekarar.
Haka.
To mu sadaka aka ba mu azumi a Abuja nan.
Wato kana nufin kenan wannan shekaran an samu sauƙi sosai akan bara kenan?
A bara waccan aka samu sauƙi. Kusan azumin ma kana yin sa kamar baka yi, tunda wani zai wahala ai kwana 2 ba a yi ruwa ba. Waccan shekara kenan, ba ta bara ba. To ta baran ma ita ma tana da sauƙi fiye da wannan. Amma bana kan gaskiyar magana a nan Abuja muna ɗanɗanawa.
Wato ana daidai buƙatar ruwan sama yanzu.
Zafi ake yi yanda dai baka tunani. Ina gani wani lokaci in mutum ya sha ruwa, ina ga da ƙyar yake yin sallar asha. Allah sai kasa.
Wato na yanzu dai kana kira ga ministan birnin tarayya Abuja da ɗauko wato tankokin ruwa a riƙa bi wato ana fesa wa layuka.
To lallai dai kam da ya kada ya taimaka.
Lallai na ganin kamar bara an taɓa haka a Maiduguri, su ma kan suna da irin wannan zafin.
Ƙwarai kuwa.
Gonan wato Maiduguri Zulum ya an ɗan riƙa bi wato lungu-lungu ana ɗan zuzzuba ruwa saboda a ɗan riƙa wato A riƙa wato a samun sauƙi.
samun sauƙi.
To duka ne muna ƙara mai da mika kukanmu ga Allah subhanahu wataala. Wannan rana da ake fuskanta na birnin tarayya Abuja, da Allah wato ya kawo sassauci. Duba da cewa zaka ga wato ƙananan yaran, zaka kalli wato ƙananan cututtuka musamman kyanda, yanzu zaka ga wato yana ta wato adaban su. To Allah ya samu dace.
Amin.
A ranka yadda idan muka kara wato koma baya akan abin da ya shafi shugabanci ko kuma al'amarin da ya shafi shugabanci wato na 'yan siyasa, akwa wato satin da ya gabata ne kotun koli ta yanke wani hukunci na abin da ya shafi zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Rivers, wanda shekarar ta gabata an yi zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Rivers, sai wani ɓangare ba su yarda ba suka kai kara kotu, sai kuma kotun koli ta yanke wannan hukunci na bazata kan cewar ta rushe a wannan zaɓen a wato ƙananan hukumomi. Ranka dai kana kallon cewar a dukkanin wanda ya zamanto shugaba, tun daga shugaban ƙasa ko gwamna, musamman gwamna zai shirya zaɓen ƙananan hukumomi, kana kallon ya sa gaggawa ko na da kyau a tsaya yi tsari domin guje ma wato irin kusakurai irin waɗannan, wanda duk lokacin da aka za gudanar da zaɓe kuɗaɗe ake kashewa? Yanzu kaga Wancan zaɓen da aka yi yanzu ya riga duk kuɗin da aka sha tafa iska.
Malam Yusuf, ai al'amuran rayuwa gaba ɗaya ma in ka sa gaggawa a ciki ba lalle ka samu nasara ba. Ya kamata duk abin da za a yi a bi a nutse, a yi abin a shirye, wanda yake duk abin da zai zamanto cewar abin maimakon a yi gaba ya koma baya, ta yi asara za a yi. Kaga kuɗi ne ake kashe ba ƙanana ba harkar zaɓen nan, kuma an yi an gama, yanzu an ce an rushe sai an sake. Kaga wannan gaggawa bata kawo ci gaba ba.
Bata ba da ma'ana ba.
Don haka mu a ganin mu duk abin da ya kamata a yi, ya kamata a bi abin a hankali, a bi shi bisa tsari, kuma a sa adalci a ciki. Mafi yawanci duk abin da ka gani yana ba mu wahala, to ya kasance cewar mutane a yi san rai a ciki, to sai ka gani kamar an samu jarabta daga wajen Allah. Amma in dai za a bi Allah, a yi abin tsakani da Allah, a bi gaskiya, to Allah zai kawo taimakonsa, zaka ga abin an ci gaba, an samu ci gaba tare da kwanciyar hankali. Don haka ake bin abu a yi a tsare kuma a sa gaskiya a ciki, to da yardar Allah za a samu taimakonsa. Yawwa, amma mafi yawanci za ka gani za a kawo san rai a sa, sai kuma Allah ya kawo jarabta, sai kaga kuma an sha wahala, a abin bai yanda ya kamata ba.
Na ma kwanakin baya wato ka kasance a cikin wannan shiri a yayin da muka yi magana kan abin da ya shafi wato ci gaba da aka samu da kuma albarkatu da Allah ke bara a ruwa, wato na kifi. An samu wanda ya kira waya, wato mutumin Argungun, wanda ya ce lallai kifin da ke Argungun ya fi na mutanen a wato Haɗeja. Ranka yadda wannan magana da ya faɗa haka ne? Duk da na sai na kallon wa daidai lokaci, in muka buɗe layi na san wato zai ƙara shigowa.
Ai yanzu abin da ya kamata, ni bai kamata ma na ba da amsa ba, masu kallon mu ya kamata su bayar. Domin yanzu nan a babban birnin tarayya Abuja, ina ga ban taɓa ganin mota daga Argungun ba ta kawo kifi.
ta kawo
Babu wani mai sayar da kifi wanda zai ce ma yau an lodo kifi daga Argungun, ko busasshe, ko mai rai, ko kuma irin ɗanyen kifi haka wanda ake sawa kankara, irin su giwa ruwa da sauran rago ruwa da karfasa.
ko
Har yanzu mu dai aka mu ne dai a kasuwar, amma ba mu taba gani ba.
Amma daga Haɗeja fa?
A to, daga Haɗeja ma yana ga akalla a samu kamar mota biyu ko uku wanda suka kawo dai yanzu, wanda aka sauke.
wanda suke kan hanya To turka shi, yanzu kana gaya ma ƙauran gwani kenan da su riƙa kawo gwani.
Kuma ka san dai an ce ruwan da ya doke ka shine ruwa.
Shine ruwa.
Tunda kai ga wanda ka saba gani, ba za ka tabbatar shi ka tabbatar da cewa su daga Haɗeja su ake kawowa. Kuma dama duk wani mai kasuwanci ya san wa'inda suke kawo mai, ya san dole ba zai haɗa.
To amma ranka dai ba kallon Argungun ɗin nan fa har gasa ake yi wanda duk shekara ana cin motoci da sauran abubuwan da ba rasa
Gaskiya duk shekara ko za ka ga ana
Ka san abin da ya sa ba wai na ce babu kifi gaba ɗaya ba.
ba.
Suna da kifi irin nasu daidai Na can wanda su
nasu na can.
Iya su suke iya ci kenan.
nasu ne kuma Iya su suke cinyewa.
Ba sa iya kaiwa wani wurin.
A To ba su ka iya kaiwa, amma
Na to na san dai da Argungun za ka yana kallon wato Alhaji Khalid Abubakar, sarkin wato Hausawan da kwa, sannan kuma shugaban wato kasuwan wato siri kifi wato mere. Yanka ne lokaci fa zai shigo kuma zai ce zai za a fafata.
Ko ya shigo ba damuwa, ina jiransa. Bayan da haka
To mutanen Argungun gaba ɗaya je dai lalle ya mika wato katin gayyata, da fatan kuna tare da mu a daidai lokaci akan abin da ya shafi wato fifikon kifi tsakanin wato yankin kuna Argungun jihar Kebbi da kuma jihar Jigawa, wato a yankin Hadeja. Masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV a cikin shirin na shirin jaridu da ke zuwa muku kai tsaye a daidai lokaci da a wannan tasha ta Kaftan TV. A yayin da kun gani kawo muku shirin jaridu wannan rana na Alhamis, daga bisani kuma muka je hutun lokaci muka shigo da bakonmu wanda muna kasancewa ne tare da Alhaji Khalid Abubakar, sarkin Hausawan da kwa, sannan kuma babban ɗan kasuwan kifi mai rai da ke nan birnin tare Abuja. To masu kallon ma daidai wannan lokaci za mu je wucin daga takaitaccen lokaci. Idan muka dago za mu buɗe layi domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku akan sharhin jaridar da muka kawo ko kuma tattaunawan da muka yi da bako ko kuma wani muhimmin al'amari da ke faruwa a ƙasa a daidai wani lokaci. Masu kallon mu, ku dakace mana da wannan ba da jimawa ba.
TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV Ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta
Tuwa masu kallon, barkanmu da dawa daga hutun takaicin lokaci. Yanzu kuma wato shirin namu zai dora a daidai a wannan lokaci. Bello, barkanmu da dawa.
Barka da dawa.
Ranka dai, barkanmu da dawa. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, wato ka mika goron gayyata ne ga wato dan Argungun akan abin da ya shafi kiran waya da ya kwanaki akan cewa lalle ilalla fa wato Argungun nan ne fa inda ake fiki ba wato haɗe jaba. A ranka dai, kwanaki mun samu wani labari na cewar a kasuwanku an samu wani wanda yake tayawo da wata magana cewar kamar kifin da kuke siya da mutane yana ɗauke da wasu abubuwa, amma cewa ƙaba mai ta tafi daɗi. Wannan zargi da yake gaskiya ne?
Assalamu alaikum, Alhaji Yusuf. Wannan magana irin dai harka ce irin ta abokaɗan sana'a. Babu gaskiya, babu ƙanshin gaskiyar. Domin shi yanzu aka ce masa ya zo ya nuna inda kifin nan yake cin naman mutane, an haɗa shi da aiki. Kuma wani chemical duk da yake magana, duk maganar banza ce. Da haka mutane su kwantar da hankalinsu.
Wato hasada ce irin kawai da ta ɗan adam.
Hasada ce. Shi yana wannan sana'a, amma shi yana sayar da kifi ne irin na waje, ɗan katon. To shi kuma yana da daraja, sai Allah ya fito da wannan kifin, sai ya kasance wannan kifin ya zo da sauƙi, kuma mutane ana amfani da shi yadda ya kamata. Sai shi kuma ya ga baya samun ciniki, sai ke gani to wace hanya zai bi domin ya kashe wa wannan kifin kasuwa, kasuwarsa ta buɗe. Shine dalilinsa kawai da ya wannan maganganu.
To amma kun taɓa yunkurin ƙoƙarin ganin shi domin ku ji me yasa ya ɗauki wannan mataki?
Ai mu yanzu haka ma neman sa muke, ba wai magana.
Wato ya tsere kenan.
Yanzu haka neman sa muke, ba ya gudu. Domin maganganun da ya din ba maganganu ba ne na hankali, bai dace wannan maganar ba.
To akwai wani mataki da kuka ɗauka na hukuma wanda ko kun kai ma hukuma ƙara ko bayani akan wannan abu, ko ba ku kai ga wannan matakin ba?
Mu dai Muna nan muna dubawa dai, duk ranar da Allah ya kaddarta shi ga hannunmu, ƙoƙari za mu yi mu haɗa shi da hukuma, sai a yi kyakkyawan bincike, abin da ya faɗa ya tabbatar da wa hukuma gaskiyar magana.
Ko dai ta ɓangaren ku ba haka zargin yake ba?
Mu dai Ta ɓangaren mu ba wannan labarin, kuma na tabbatar da cewa duk binciken da za a yi, za a tadda wannan magana tasa maganar banza ce. Kuma ina jan hankali.
To wasu lokuta, ranka daɗe, me ke kawo a ce kawai abin da baka da masaniya ka je ka kirkiro maganar da baka yake ba?
Wannan kawai mutane ne akwai rashin hankali da nutsuwa, domin kar ka ɗauka cewar ko kana samun kuɗi yau, saboda an wani dalili kaga baka samu, ka je ka jawo kanka abin da ya fi ƙarfinka. Domin mu wannan abun, in ran da duk ya shiga hannun mu, ba ƙaramin shari'a za mu yi da shi ba, domin yana nema ya kashe mutane kasuwa, kuma mutane yana tsoratar da mutane suna cin abinci lahiya lau. Ba mu taɓa samun wani wanda ya ci kifin na ya ce yana da wata matsala ba.
Tun daga farkon sana'an ku zuwa wannan lokaci.
Tun daga har yau din, duk magana ce kawai ta farfaganda da ya zai ya kashe mutane kasuwa yayi wannan magana, amma babu gaskiya a ciki.
Na'am. A to duba da cewar misali yau in ya fito ya ce a yi haƙuri, za ku iya yafe mishi?
To ka san wannan abu ne na mutane da yawa. Ni yanzu ina iya cewa na yafe, wani ya ce shi bai yafe ba. Sai hukuma ta cire mana haƙƙinmu akan abin da ya bata mana kasuwanci da yi.
Eh, akan wannan zargi da
Kuma yana iya yiwuwa a ba jama'a yanda dai yayi wancan din ya hoto ya ba mutane haƙuri, mu gani in Allah ya sa mutane sun haƙura, shikenan.
Na'am, to duba da cewar za mu kalli dan Argungun a daidai lokaci, wato yana tare da mu. Ranka dai, za ka iya fayyace ma masu kallon da lokaci tarihin wato ƙasar Hadeja da kuma cinikayya ko kuma hadadan kasuwanci akan abin da ya shafi kifi?
A sosai kuwa. Ai yanzu ina tabbatar maka da cewa yanzu ne aka samu canjin yanayi. Don yanzu kifin da muke amfani da shi, mu ma muna zuwa na wani wuri yana shigo mana Hadeja. Amma shekaru kamar irin 10 ko 15 ko 20 da suka wuce, babu wani state da yake kaiwa kifi Hadeja. Amma Hadeja ita ce za ta iya kaiwa kifinta har Maiduguri, kuma ka sayar ka ci riba. Kuma Hadeja ne har yau, Hadeja ce kawai zaka je kasuwar Hadeja a yau ɗin nan ka je, in Allah ya yarda, in dai kasuwa tana ce, kana iya tada trailer kamar biyu ko uku na kifi ne zalla.
Trailer?
Trailer. Ba abin nan ba, da busasshen kifi. To kaga dan haka zaka duba ka gani, ba maganar Argungun ba, zai wahala ka je ka samu wata kasuwa wanda zaka tada tirela ɗaya ko kuma ka samu wasu ƙananan motoci ko biyar ko 10 sun tashi, kuma sati ma haka, kuma sati ma kullum ana zuwa. Su masu sana'ar kifin sun sani ba inda suke zuwa inda za a samu, inda ba Maiduguri ba, sai dai Haɗeja can ne za a je, sai irin yankin Adamawa Adamawa. Yawwa, amma dai ba inda za ka je ka tada tirela guda ta kifi yau. Babu mamaki gobe ma in an je, ko da ba kasuwa ba ce, a sake samun wani kifin da ya zai kai haka din. To don haka mu dai ɓangaren kifi ne, gaskiyar magana muna da kifin da ya kamata ko da yaushe, kowane kala. Da in ban dace akwai shi, in irin ɗanyen nan ne akwai shi, in giwar ruwa ce akwai ta, in karfasa ce, ko da yaushe.
Wato shi wannan guri, wato gurin da ake samar da kifi a Hadejan, wato gwamnatin jiha ma tana alfahari da shi domin tana samun kuɗin shiga.
To sosai kuwa, tunda kaga duk yanda za a yi a ce za a je kasuwa ka kai kayan ka kasuwa, dole akwai rabanan da zaka biya gwamnati.
Eh, haka yake.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To kaga dole ita ma gwamnati tana amfana da kasuwar.
Na'am, to misali shi wannan guri, me kake ganin gwamnati da za ta zo ta yi, wato abin zai kai ga matakin da ƙasashen duniya ma za su amfana da shi wannan kifi?
To lallai dai abinda ka san, duk dai inda gwamnati ta je ta kafa abu, inda tana so ta taimaka, in ta taimaka to taimakon zai fita. Muna buƙatar wasu abubuwa da yawa, musamman yanzu a ce muna da irin gidajen sanyi da ya shafi cool room cool room. To in aka kai shi Hadeja aka yi, to harkokin sana'ar mu za su bunƙasa. To kuma musamman shi wannan busasshen kifi, ba mu dai gaskiya ba, har yanzu ba mu da wani wanda yake fita da shi daga Hadeja straight zuwa irin waje. Sai dai irin nan dai cikin gida, irin su Lagos, irin su Onitsha da dai Yawwa, su Kaba, yawwa, dai nan da cikin gida ba inda ba mu kai kifi.
Sai kila ko ɗan ƙasashe maƙota.
To kaga inda hukuma za ta sa hannu, babu mamaki za mu ke fitar da shi waje, kuma za a ci gaba insha Allah.
Na'am, to a koda yaushe wato za ga al'umma tana alfahari da matasa. Yaya kake kallon makomar matasa a Hadeja ko yankin Jigawa akan abin da ya shafi ɗaukan wannan harkan sana'an kifi a matsayin kamar wani garkuwa ko kuma dogaro da kai?
A gaskiyar magana, matasanmu Masu sana'ar kifi, duk inda zaka gansu zaka same su da rufin asiri. Yauwa, zaka gani ai ba wani abu ne ya sa ka ga ita kanta Hadejan tana da abin nan a cikin, kaga kamar yanzu Jigawa State babu wani garin da ya kai Hadeja, domin ita ce take da gaba ɗayanta, kewanta gaba ɗaya ko ina ruwa ne. Kuma akan yi noma, noman alkama ko noman shinkafa, noma dai rani da damana ba yankewa a Hadeja. Albasa tana can, alkama tana can, duk wani abin da kake gani kayan gona mafi yawancinsa za ka je ka sami shi a Hadeja. Don haka za ka gani masu sana'ar irin kayan abinci mafi yawanci ba wani bai zuwa can sayan kaya. To kaga wannan ruwan shi yake kawo ci gaban wurin. Yawwa.
To shi gurin wato katon kogi kenan.
Kogi ne, kuma kogin in ya je zai yayi yawo a dazuzzuka. Ko da in ruwan ya zo ya yi ambaliya, to in ya fita akwai fadamu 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 gaba ɗaya Wanda ake yau a je a yi su a wannan rafi, gobe a tafi wancan, har yaushe dai ba a rasa kifi.
wanda za su abin nan.
Duk da cewar yanzu kifin ya karanta ba irin da ba.
Wato ita ƙasar Hadeja, ranka ya daɗe, ƙasa ce ta masunta ko ƙasa ce wanda yake ya haɗa mutane mabambanta?
Ƙasar Hadeja akwai masunta, amma dai kawai ka ɗauka Hadeja gaba ɗaya kori ne.
Na'am, gaba ɗayan shi.
Gaba ɗaya yanzu haka kogi akwai gidan sai an jingina bakin kogi ake ginawa.
Ake gina shi.
Eh, ba wai magana ba ce a'a sai ka tafi ina ka je. Kogin Hadeja kusan cikin garin ya wuce.
Kuma ko ruwa ya ambaliya ba zai taɓa wannan gida ba.
To gaskiyar magana akwai lokacin da yake, ina ganin kamar bara waccan ne ko yaushe ne, akwai inda aka yi ambaliya kusan anguwa kusan biyar ruwan ya tayar.
Na'am, anguwa biyar.
Eh, ko sama da haka. To ka gani akan duk lokacin da aka yi ambaliyar ruwa, gaskiyar magana Hadeja tana shan wahala sosai, mutane suna yin asara. Sanadiyar dama kusan a cikin rafi take. Yawwa.
To duba da cewa za mu kalli wato ita Hadeja, Allah ya mata arziki da abin da ya shafi kifi. A baya ga kifi, ɓangaren noma fa?
A ɓangaren noma kamar yadda na gaya ma ne. Ina ganin in ana neman shinkafa, ina ga yankin Taraba nan ne kawai muke ganin za mu iya gogayya da su.
Na'am, yankin Taraba.
Yankin Taraba ba. Su kuma in ba yanzu ba iya noman damana ne. To inda muka fi su kenan. Mu kuma rani da damuna muke noma.
Rani da damuna.
Rani da damuna muna da dam, an yanka canar canar ko ina za ka yi noman ka rani da damuna hankalin ka kwance. Yawwa.
Hankalin ka kwance.
A sosai kuwa.
Yanzu na je ranka dai zai ban gona nima in noma. A to ranka dai, idan muka kara wato dawa nan babban wato birnin tarayya Abuja. Duba da cewar kai ne kake shugabantar wani yanki na masu siyan kifi ko kuma sai da kifi a wato mai rai. Baya ga kalubalen da ka faɗa da za farko na yadda wani je ke farfaganda akan cewa kifin ku ana sa poison yana kashe mutane na kaza. Wani ƙalubale ne kuke fuskanta za ka a nan birnin tarayya ko a wannan kasuwa ta ku?
To gaskiyar magana dai ba za a ce ba ƙalubale, amma dai gaskiya da sauƙi. Tunda na farko muna ɗauko kayanmu, muna da motocin da ake ɗauko kaya, kuma hanyar dai duk da cewar ba abin nan ba ne, amma muna da hanya daidai gwargwado. To kaga ba mu da wani dai wani ƙalubale wanda za a ce wannan yana addabar sana'ar mu. Illa iyaka wannan dan farfaganda da ya zo ya ce ana kawo kifi kaza kaza kaza, shine dai kawai mun kaɗan samu ɗan wanda ba su gane ba sukan ɗauka maganar gaske ne. Amma dai insha Allahu muna nan muna wayar da mutane kai, wannan maganar banza ce, babu ita, babu alamarta, babu ita wannan maganar. Yawa, kifin mu lafiya lau yake, kuma ba mu tsoro ko da irin za a ɗauke shi a kai shi labton a auna, a gwada lafiyarsa, to ba mu shayin wannan abu.
A gwada
Domin a tabbatar da lafiya mutane hankalin su ya kwanta.
Hankalin su ya zama ya samu nutsuwa ba. Na'am. A to duba da cewa za mu kalli ranka yadda a lokaci matasa suna gama karatu, kowa sai ya kunshe kwalin shi ci na neman aiki. Kana kallon cewar yau da za su faɗi wannan harka na siye da sayar da kifi kamar zai yi rufa musu asiri?
A ai Alhaji Yusuf, ni jan hankalin da nake son yi wa matasa, kar wani matashi ɗaya ya dogara da karatu kawai. Ko ba sana'ar kifin ba, kowace sana'a ce kake yin sana'a, zai bambanta da cewar kai kana ka dogara da karatu sai ka samu aiki. Komai kankanta sana'an kana yin ta, insha Allahu ranar da baka samu aikin ba za ta dan taimaka maka. In kuma Allah ya kawo aiki kuma fa lillahi alhamdu, haka ake nema. Yawwa, ba wai sai sana'ar kifin ba, ko ma wace sana'a ce, kuma sana'ar kifi alhamdulillah tana rufa mana asiri mu daidai dai gwargwado.
Na'am. A turin kai dai duba da cewa za mu kalli kifi, Allah mai wani irin wato darajoji mabambanta. Shin shi kifi mai rai Da wanda bai da rai, akwai bambanci wajen iya jin ɗanɗano a baki, koko dukansu duk abu ɗaya ne?
A kawai yanayin kifi, yanayin da ka gyara shi ko yanayin da ka iya gyara shi, shine kawai zai baka taste. Amma ba shi da wani ko ya mutu ko yana da rai, shi ma mai ran buge shi za ka yi. Da haka wanda ya mutum kuma Ya ka doke shi.
Za ka je shi.
To da haka ko da ya mutu, in dai ba ya ka bashi ya lalace ba, ka san kifi yanayin jikinsa bai buƙatar irin zafi. In ka buge kifi yanzu ka ajiye a rana awa ɗaya, sai ka ga ya lalace.
Haka yake.
Ko ba haka ba? In dai da zafin ranar da ake, kana ajiye awa ɗaya ka ga ya canza, sai ya lalace. To duk gyaran da zaka yi ba za ka ji daɗin sa ba. Amma ko ya mutu ka ajiye a wuri mai kyau, ko wurin sanyi ko ne, in ka je ka sa a firji mai kyau, sai kai wata ɗaya yana nan, yana nan da taste ɗinsa. Duk lokacin da ka tashi gyara, kawai illa iyaka ka yi mara haɗin da ya kamata ka yi mar, to shine zaka ji taste ɗinsa. Yawwa.
To wato ɓangaren in ka gyara shi yadda ya kamata, shine zai ka ji abu ya tafi.
yanda ya kamata, shine Zai baka taste ɗin da kake so. Amma duk ko yanzu ka buge shi, ka je ka gyara, ka je masa gyaran da bai kamata ba, ba za ka ji taste ɗinsa ya fita ba. Yawwa.
To yanzu da Allah zai sa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ce na bukatan kifinka, wani irin kalan kifi za ka kai mishi?
Ai kai da dai muna da kalolin da za mu kai mara. Akwai manyan manyan Akwai manyan manyan giwaye ruwa, akwai asa wanda za a kai mar.
Bandan shi za a yi ko Eh, amma irin jibga jibgan kifin ne zai suna gungun.
A kai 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 kai, ai gungun na gaya maka ya dai fara.
Suna dai da wanda za su iya ci ya su gida, amma ba su da wanda za su ba wasu jihohin su ma su ci.
Ba su da wanda za su taimaka wasu 'yan uwansu.
Na'am, to Ranka dai kana kallon musamman harkan kifi ɗin nan, shi ma daga cikin abin da ake kira wato ɓangaren harkan agriculture, wato ɓangaren haɓaka harkar noma. Kana ganin shugaban ƙasa da wato gononi da za su shigo cikin wannan lamari naku, al'amarin zai inganta sosai?
Sosai kuwa. Ai lokacin Obasanjo ya taimaka a Yarabawa, kuma abun taimakon gaskiya ya yi kyau. A yanzu harkar kifi mai rai, ko daga ina ne kake, to in dai za ka saya yau ka saya gobe, to insha Allah sai ka shiga ɓangaren Yarabawan nan. Su suke riƙe da shi gaba ɗaya.
Su suka yi kaka gida kai.
A kai. Kuma tun lokacinsa ne ya je koya wa wasu, kuma ya taimaka musu da kuɗi, har abun ya zama mai musu sana'a. Yanzu zai wahala ka ga wani babban ma'aikaci ko babban ɗan kasuwa a yankin Yarabawa baya a harkar kifi. Sun mai da abin sana'a. To don haka ina roƙon hukuma, ko a ina ne, in dai hukuma ta sa hannu ta taimaka al'umma, kuma aka gwada musu ga yadda za su yi, to abin zai zama wa mutane sana'a, kuma za a samu ci gaba.
Na'am, wato lalle gwamnatin jiha ko na tarayya da za su shigo cikin lamarin, wato al'amarin zai zamanto wato ya inganta. To shin shi harkan kifi, ranka dai, sai kana da kuɗi ne za ka fara yin shi, koko akwai wasu 'yan dabarbarun da ake yi wanda kakan fara ko da baka zuba kuɗi miya ba?
Sosai kuwa. Eh, gaskiyar magana harkar kifi tana buƙatar kuɗi. Tana buƙatar kuɗi, dole sai da kuɗi, amma ba wai zai kasance cewar kawai in kana da kuɗi za ka je ka fada ba, to sai ka fuskanci asara. Ko kana da kuɗi ka samu wanda ya iya, ko kuma ka je a koya ma yadda al'amuran suke, to insha Allahu za ka gani ka amfana kai ma a ciki.
Na'am. To muka koma kan abin da ya shafi wato ɓangaren a koyar da wato yadda ake kiwon wato shi kifi. Shin shi ma wannan ɓangaren kawai na ɗauko kamar miliyan 10 kawai zan je ne kawai in je in buɗe, ko akwai wasu matakai wanda yake dole sai na bi?
Akwai matakan da ya kamata ka bi. Ko da bai kai miliyan 10 ba, in dai ka san yadda za ka yi, to za ka yi. Amma dai wasu wuraren ma maganar miliyan 10 ma ba za ta yi ba. A ba ta yi ba, ta yi kaɗan.
To ƙaramin kuɗi ne.
Ƙaramin kuɗi ne sosai kuwa. Ai akwai mai gonar da zai kashe ma sama da miliyan 100.
A ɓangaren kifin?
A gonar, eh.
A gonar kawai?
Eh, gonar kawai. Allah, akwai masu manyan gonaki sosai, amma ya dai danganta. Akwai ma wanda yake miliyan 1 ma zai je yi gonarsa, inda ya san yadda tsarin yake. In ya yi Zai ci riba insha Allah.
Kuma ya ci riba.
Yawwa, haka harkar take.
To ranka dai, a karke me ya kiranka ga wato matasa da kuma wato kwastomominku?
To lallai muna kira ga matasa dai su tashi tsaye, su zamanto masu dogaro da kansu, kar su dogara da gwamnati. Domin dogaro da kai, insha Allahu, in dai kana ƙoƙari, to ranar da gwamnati ta taimaka ma koya, za ka ga taimakon zai fita. Don haka matasa su tsaya su koyi sana'o'i, su koyi ayyuka daban-daban yadda za su kare kansu mutuncin kansu. Wannan kira na ga matasa kenan. Yawwa.
To ranka daɗe, muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu. Inda ka zo lafiya kuma Allah ya kuma da ka gida lafiya.
Na gode.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da muka muku wannan shiri na shirin Junan Rana, a madadin wato bakon namu a Alhaji Kala Abubakar, Sarkin Hausa Dakwa, sannan kuma shugaban wato 'yan kasuwa masu sai da kifi mai da ke na babban birnin tarayya Abuja, duka a madadin sai kuma wato abokin aikin na wanda muka kasance da shi duk da ya zo wato a makare, a wato Bello Nusa Makarfi, sai kuma inda suka sada mu da ku, duka a madadin su, ni Yusuf Shehu dan mutanen Lokoro ba zazzage ne jagoranci cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, a sharuwa lafiya.